إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka kuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da haɗuwa wannan maraice na Lahadi, wanda kuma ya daidai da 23 ga watan Ramadana, shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma wannan rana ta daidai da 24 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya, inda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah ta'ala, don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda aka sani, muna nan a cikin suratul Nisa'i, inda a jiya muka kwana akan aya ta 167. A yau insha Allah za mu tashi akan aya ta 168. Akan Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا، وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق، قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض، وكان الله عليما حكيما.
Na Ubangiji maɗaukakin sarki, kamar yadda bayani ya gabata a jiya, inda muka kwana kan aya wata Ubangiji yake ba mu labarin waɗanda suka kafirai. Allah yake cewa innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida. Waɗanda suka kafirta kuma suka tange mutane daga bin tafarkin Allah. Ubangiji ya ce lalle waɗannan su ne kafiran da suka ɓace ɓacewa mai nisa. Ma'ana duk wanda yake ya kafirce ma Allah kuma ya riƙa aiki don kafirtar da wani, ko kuma ya hana abin hanyar Allah kuma yake rinka tare mutane ga hanyar Allah. Ubangiji waɗannan mutane Allah ya ce sun ɓace ɓacewa mai nisa. Sannan Ubangiji ya ce innal ladzina kafaru wa zalamu, sannan waɗanda suka kafirce ma Allah wa zalamu kuma sun ka zalunci kawunansu. Zalunci ne yana iya kasancewa bi sabbi an sabilillah, kange mutane daga bin hanyar Allah, sannan da kuma aikata duk abin da Allah ya hana a aikata na manyan zunubai, shine wa zalamu anfusahum bi intihaki maharimihi, sannan da kuma rashin nisan da duk abin da Allah ya hana, da kuma rashin aikata duk abin da Allah ya umarni da aikata. Ubangiji madaukakin sarki ya ce irin waɗannan lam yakun Allahu liyaghfira lahum, baya kasancewa ga Ubangiji ya gafarta musu. Ma'ana ba su samun gafarar Allah, la yaghfiru Allahu lahum, Allah bai gafarta musu, wala liyahdiyahum tariqa, kuma Ubangiji ba zai shirye da su hanya ta zuwa aljanna ba. Allah ya kare. Ubangiji yake cewa illa tariqa jahannama, sai ma hanya zuwa jahannama, ita kan Allah ne ya aza su nan sun kai. Allah ya kare. Kuma in sun ka shiga wutar jahannama, Ubangiji ya ce khalidina fiha, suna abun kaddara ma dawama a cikin wutar jahannama. Idan suka shiga a cikin wutar jahannama babu fita, suna ciki abadan har abada. Allah ya kare. Idan aka shiga wutar jahannama Akwai waɗanda Allah zai sa su fita da ceton masu ceto tare da izinin Allah. Sannan babu wanda isa ya ceto gobe alkiyama sai da izinin Allah. Ubangiji ya faɗa mana ayoyin ceto: yawma idin la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu rahmanu wa radiya lahu qawla. Sannan Ubangiji ya ce man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Don haka ba yadda za a ceci mutum sai tare da izinin Allah. Kuma ceton nan akwai shafa'atul kubra, akwai shafa'atu subra. Akwai ceton da babu wanda ya mallakai sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi ne zai ceton duk duniya, duk waɗanda suke Allah ya halitta tun daga Annabi Adam har zuwa ƙarshen duniya za su gode ma manzo Allah akan wannan ceto da ya shi. Ita ce ake ce mata shafa'atul kubra. Domin Ubangiji ya yi fushi wannan rana, ya ƙyale mutane ga a nan tsaye, su ne waɗanda Ubangiji ya ce yinin da fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, kamar shekara 1000 da kuke kirgawa, wannan ƙididdiga ku ta duniya, to shekara 50,000 za a yi tsaye, Ubangiji ya ƙyale kowa. To ina ga idan irin shekaru ne na Ubangiji, an gane ko? Shekarar Ubangiji, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Yini guda a wurin Ubangiji ku kamar shekara 1000 ne da kuke kirgawa. Don haka irin wannan rana akwai tsoro gare ta, to amma waɗanda suke masu imani, Ubangiji zai sa yini ya zama musu da sauƙi. Fa zalika yawma idin yawmun asir alal kafirina ghayru yasir. Akwai waɗanda su ba daɗi, wannan yini ba da daɗi, Allah ka kare. Ubangiji madaukakin sarki zai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bashi izini ya je ya faɗi gaban Ubangiji ya sujada, ya rinka yabon Ubangiji da wasu kalmomi na girma waɗanda Ubangiji zai mai ilhamin su. Sannan Ubangiji ya kira shi ya ce, ya Muhammad, irfa ra'sak was'al tu'ta, duk abin da kake so ka roƙa za a baka, washfa, ka nemi ceto, tushaffa, za a baka. Sannan manzo Allah ya ce Ubangiji yana so a yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Sannan Ubangiji ya ba da umarni a yi hisabi, ya zama kowa san inda a makomarsa. Allah ya sa muna cikin waɗanda za su kasance wannan rana suna cikin farin ciki, sanda kowa yake bakin ciki, waɗanda sun ka saba wa Allah. Ubangiji madaukakin sarki ya ce khalidina fiha, za su dawoma a cikin wannan wuta abadan, har abada. Wa kana zalika, kuma ya haka a wajen Ubangiji shine wa kana zalika yasiran ala Allah, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Ubangiji. Sai Ubangiji ya sake kiran mutanen duniya baki ɗaya, da mai imani da mara imani. Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya baki ɗaya, qad ja'akum rasul, hakika wannan manzo ya zo muku. Al tufidul ta'rif ko? Kaga wannan yana nuna cewa wannan manzon namu ake ne. Ya ayyuka qad ja'akum rasul, hakika wanda manzo ya zo muku bil haqqi, da gaskiya, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da gaskiya, kuma Allah ya ce min rabbikum, kuma daga ubangijin ku take. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi gaskiya kuma da addini na gaskiya, sannan da bayani wanda yake ya gani. Shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shamila ce, ta gane komi, li kulli zamanin wa li kulli makani, babu inda wannan shari'a ba za ta yi aiki ba. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan kira wanda ya game duniya gaba ɗaya. Sai Ubangiji ya ce to fa aminu, ku yi imani da abin da manzon nan ya zo muku, khairan lakum, shi ya fi alkhairi gare ku. Ma'ana fa aminu bima ja'akum bihi, ku yi imani da abin da manzon Allah ya zo muku da shi, kuma ku bi shi, wannan shi zai sa ku samu alkhairi wurin Ubangiji. An ka ce khairul lakum, ma'ana shi fi alkhairi gare ku domin za ku samu tsira gobe alkiyama. Ubangiji ya ce wa in takfuru, idan kun ka kafirce, kun ka ki imani da manzo Allah, kun ka ki miƙa wuya gare shi, to ku sani a kafircin ku bai cutar da Ubangiji komi, imanin ku bai amfana da Ubangiji komi. Don haka banna da zunubi da kafircin mai kafirci bai cutar da Ubangiji komi, imanin mai imani da aikin mai aiki bai amfana da Ubangiji komi. Duk abin da za ku yi, imanin ku da aikin ku zai dawo, amfanin zai dawo gare ku, ba wani Ubangiji ba. An gane ko? Sannan Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa in takfuru, idan kun ka kafirce, to ku sani fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Duk abin da yake a cikin sammai da ƙasai duka na Allah ne. Na Allah ne mulkan wa khalqan wa abida. Mulkin sani, bayin sa ne, kuma halittar sani. Babu wani wanda ya iya mallaka wani abu a cikin sammai da ƙasai ba Allah. Yasa lokacin Annabi Musa da ya yi da banu Isra'ila suka ƙi dawowa, ya ce in takfuru fa inna Allah ganiyyun ankum. In kuka kafirce, to ku sani Ubangiji mawadaci ne daga barin. An gane ko? Ko kuma cewa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah la ganiyyun 'anil alamin. Ko wannan la ganiyyun hamid. Ubangiji madaukakin sarki mawadaci ne da imani mai imani ko kafirci mai kafirci, bai amfani da Ubangiji komi, zai cutar da shi komi. Sannan Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa kana Allah, kuma lalle Ubangiji aliman, masani ne ga wanda ya fi cancanta ya zama bawan Allah shiryayye, sai Allah ya shirye da shi ga tafarki madaidaici. Sannan Ubangiji madaukakin sarki ya san wane ne ya fi cancanta ya zama batacce, sai Allah ya sa shi batacce. Duka wannan da adalci ga Ubangiji da rahamarsa da hikimarsa. Ba wayonka ba ne, ba dubara ka bace Allah ya ka mumini wanda yake bisa wannan tafarki na shari'a. Wanda kuma ya kafirce ba rashin wayo ba ne, za a duk dubarar duniya, duk wani ilimi da ake buƙata yana da shi, amma Ubangiji bai sa mashi rabo ba a shirya. Don haka in kaga Ubangiji ya baka shirya, to ka gode ma Allah. Kullum ya zan kana godiya ga Ubangiji, alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kullum abin da ya kamata ka gode ma Ubangiji da ya shirya da kai akan wannan addini, ba dubara ka bace, muwafaqa shi daga Allah. Shi ne Ubangiji madaukakin sarki bayan ya faɗi cewa wa kana Allah, sannan Ubangiji ya kasance aliman, masani ne, hakiman, kuma mai hikima ne. Duk abin da Ubangiji zai umarni fi aqwalihi wa af'alihi wa shar'ihi wa qadrihi, za ga akwai hikima. Duk sanda Ubangiji ya ko wannan Alqur'ani kana ɗaukar shi kana fara karatu su, za ka tabbatar da lalle magana Allah ce kuma akwai hikima ce. Da cin yadda siyaki ke tafiya, ka san cewa min ladun hakimin khabir ko? Na'am, sai aya ta gaba.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
Na'am. Ubangiji madaukakin sarki yana ƙara hani ga su Ahlul kitabi akan ƙetar iyaka ga addini da kamfama waɗanda suke annabawa su aza su ga abin da yake ba addininsu ba. Kamar Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, wannan ƙetar iyaka ne. Sannan su Nasara sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne, wannan duk ƙetar iyaka ne ga addini. Da kuma su mushrikan Makka, Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa mana cewa suna sifanta mala'iku da cewa ɗiyan Allah ne mata. Wannan duk yana daga cikin ƙetare iyaka a cikin wannan addini. Sai Ubangiji ya kira su Ahlul kitabi. Allah ya ce, ya Ahlul kitabi, ya kuma abuta littafi, su ne Yahudu da Nasara, la taghlu fi dinikum, kada ku rinka ƙetare iyaka ga addinin ku, ku tsaya inda Allah ya tsayar da ku. Wala taqulu, kada ku yadda ku rinka faɗin cewa Inna ma shine ko illa al-haq wala taqulu ala Allah, kada ku rinka yin wata magana da za ku jingina ta ga Allah sai tare da magana ta gaskiya ku ke da yaƙini a kai. Ku sani innamal masih, shi annabi Isa Almasihu da kuke cewa innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah, manzo ne daga Allah, ba ɗa ba ne daga Allah. Ya gabata kamar yadda muka yi bayani, waɗanda suka karyata annabi Isa suka yi nufin kashe shi, bayan Allah ya jefa kamanceceniya ga wanda ya yi imani da annabi Isa, sai suka rabu kashi uku. Akwai waɗanda suka ce shi annabi Isa Allah ne da kansa, ya sauko a ƙasa ya rayu gwargwadon sa da ya ga dama kuma ya koma a sama. Wasu suka ce kuma shi annabi Isa ɗan Allah ɗaya ne, ɗan gatan Allah ne, Ubangiji ya saukar da shi kuma ya gama rayuwarsa ya koma. Waɗanda suka ce shi annabi Isa Abdullahi wa rasuluhu ne, to shi ne waɗannan su suka taru gare su suka kashe su, har suna cewa akwai wanda ke da aƙida irin ta waɗancan, sun ga gaba kowa, sannan suka tafi akan wannan mummuna aƙida wadda har yanzu suna a kai. Wasu ma har suna cewa abin bauta uku ne: Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah. Duk wannan yana daga cikin kiran ƙarya wanda sun ka jingina ga Allah, wanda gobe alkiyama Ubangiji zai tambayi annabi Isa gaban halitta: a anta qulta lin nasi takhuduni wa ummi ilahayn min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi, innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, shine tauhidi, an ibudullaha rabbi wa rabbukum. Kuma annabi Isa ya ce wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani, Allah lokacin da ka ɗauke ni zuwa gare ka, falamma tawaffaitani kunta anta raqib alaihim, Allah kai ka san halin da suke ciki, ni ban sani, wa anta ala kulli shay'in shahid. Yace Allah kai ka san me ya faru, ni ban sani. In tu'azibuhum fa innahum ibaduk, Allah in ka azabtar da su bayan kai ba wanda zai ce maka don me. Wa in taghfir lahum, in ma ka gafarta musu Allah, fa innaka antal azizul Hakim. Nan ne wani ya ce hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, shine ranar da gaskiyar masu gaskiya ka amfane su. Don haka wannan maganganu da suke yi ga annabi Isa da kuma Uzairu duka guluwun ne a cikin addini. Ubangiji ya ce annabi Isa ne Abdullahi ne wa rasulu wa kalimatu, sannan kalma ce daga cikin kalmomin Ubangiji. Ma'ana Ubangiji ya faɗa mana cewa inna matsala Isa inda Allah ka matsala Adam, khalaqahu min turab, Allah ya halicci annabi Adam da ƙasa. Shi kuma annabi Isa sun qala lahu kun fayakun, saboda Ubangiji ya nuna hikima ne. Don haka wajibi ne mutum ya yi imani da cewa annabi Isa halitta ne daga cikin halittun Allah. Illa Allah ya ce ma annabi Isa kun fa kana kama arada Allah, ka kasance kuma kasance kamar yadda Allah yake nufi. Don haka yana daga cikin abun da ya kamata mutum ya yi imani da shi, ya san cewa annabi Isa Abdullahi ne wa rasulu. Yasa Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, kalma ce ta Ubangiji wanda Ubangiji ya aiko mala'ika Jibril ya yi kuri ga aljihun riga ita Maryam, sannan Ubangiji nan take ya girgizar da wannan jikinta, ya zan kamar yanayi na wanda zai haifar da irin abin da suke ce mashi gashi nan ko yanayi dai kamar irin abin da mace za ta ji na tashin abin nan sha'awa. Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ƙaddara wannan daga wannan hurin, sai zan kamar an samu haɗuwa ne da mace da namiji, kuma dai hikimomi dai na Allah, sai ya hukunci nan take sai gashi alama ciki ya same ta, kuma ciki wanda babu ɓata lokaci. Kamar yadda Ubangiji ita Maryam da Allah ya halicce ta tana girma na ban mamaki, to haka cikin ma na annabi Isa, to riba da hitarta da dawowarta an yi cikin har ya isa haihuwa har an haife shi. To shine waɗanda suke kangararru tsageru, waɗanda suke nufin jewa mummunan magana ga ita Maryam, shine suke tambayar ta cewa ma kana abokin ba a sauri, ubanki ba mutumin banza ba ne, wa ma kana ummuki bagiya, kuma kowa bai taɓa sanin mahaifiyarki da wani Al'amari na fasikanci ba. Nan take ba ta yi magana komai ba, asharat ilai, sai ta yi nuni ga ɗan. Shine suke ce mata qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Nan take Allah ya ba Annabi Isa iko magana, qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sai Ubangiji ya ce zalika Isa ibn Maryama qawlal haqqi alladhi fihi yamtarun. Wannan shine abunda a haƙiƙanin Isa ɗan Maryam shine maganar gaskiya, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, kuma wanda yake Allah ya aiko shi zuwa ga bani Isra'ila, duka ya faɗa musu wannan. Don haka wannan hikimomi ne na Ubangiji madaukakin sarki wanda Allah ya yi ga ita Maryam na ta haihu ba tare da uba ba, ba tare da uba wanda za a ce ga uwa ga uba ba. Sannan kamar yadda Allah halicci shi Annabi Isa, Annabi Adam, babu uwa ba uba. Don haka yana daga cikin ayoyi na Allah wanda duk mai imani ya yi imani da Allah. Idan halitta Annabi Isa an yi shi da uwa, ta ɗauki ciki ta haihu, to Annabi Adam ba. Don haka shi Ubangiji inna Allah ya khluqu ma yasha. Allah yana halitta abin da ya so. Don haka ba abin da yake gagara ga Ubangiji. Ubangiji in ya so yin abu, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Don haka Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wala taqulu ala Allahi illa al-haq innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ala Maryama wa ruhun min. Sannan ruhi ne na daga gare shi. Fa aminu billahi, don haka ku yi imani da Allah, wa rusuli wa rusuli wa rusuli, sannan ku yi imani da manzannin Allah. Wala taqulu thalathatu, kada ku yadda ku ce ababen bauta guda uku ne. Allah ka kare mu. Inda ku hannu daga yin haka khairan lakum, shi yafi alkhairi gare ku. Innama Allahu ilahun wahid, abun bauta guda ne. Allah shine makaɗaici, mahalicci kuma marinjayi. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa fa aminu innahu khairan lakum innama Allahu ilahun wahid subhana. Sarki ya tabbata ga Allah an yakuna lahu waladun, a jingina ɗa zuwa ga Allah. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da yake a cikin sammai da ƙasai duka na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abidan. Sannan wa kafa billahi wakila, kuma Ubangiji ya isa ya zama majibinci ga dukkanin halittarsa. Waɗannan maganganu da suke yi duka maganganu ne waɗanda suke jinginawa ga Allah da kuma ƙarya da ɓanna wanda bai cancanci Ubangiji a riƙa jingina mashi irin waɗannan maganganu ba. Yasa Ubangiji madaukakin sarki ya kore ma kansa abin da suke jingina masa. Shi yasa Ubangiji ya ce in tahu khairan lakum, ku hannu da waɗannan miyagun maganganu da kuke yi, shi yake alkhairi gare ku. Innama Allahu ilahun wahid, abun bauta dai shine Allah guda. Subhanahu, sarki ya tabbata ga Allah, an yakuna lahu walad, a jingina ɗa zuwa ga Allah. Ubangiji ya tsarkaka daga haka, kuma Ubangiji ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma da sifanta shi da irin wannan mummunar sifa. Sannan Ubangiji madaukakin sarki duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai duka mulkin Allah ne kuma bayan Allah ne. Sannan Ubangiji shine majibincin su gaba ɗaya. Babu wani abin da yake a cikin sammai da yake cikin ƙasai da ya isa ya wani tasarrufi ba tare da izinin Allah. Ba wani abin da ya isa ya faru a duniya gaba ɗaya sai da izinin Allah. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Duk abin da a cikin teku da abin da a cikin sarari Ubangiji ya sani. Wa ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye guda na iccen duniya da zai faɗi illa ya'lamuha, face Allah ya san lokacin faɗuwarsa yayi. Wala habatin fi zulmatil ard wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Babu wani ɗanyen abu ko wani busasshe ko wata ƙwaya da a cikin duhun ƙasa ba shi duk Allah ya sani. Sannan duk inda wata dabba take Allah ya sani ita, kuma zai kawo mata abinci wanda za ta ci. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Wannan wajibi ne ga mutum ya yi imani da haka, ya ɗauki Ubangiji shine mai iko akan komi, ba wani abu da ya isa ya tasarrufi sai tare da izinin Allah. Sannan Ubangiji madaukakin sarki Wakilun ne ala kulli shay. Sannan Ubangiji madaukakin sarki bai da mata, bai da ɗa. Baya da mata, bai da ɗa. Waɗannan duka abubuwa ne waɗanda bai kamata ana jingina su ga Allah. Can wata aya Ubangiji ya ce badi'us samawati wal ard. Ubangiji shine ya kage halittar sammai da ƙasai, bai koya ga kowa ba. An gane ko? Sai Ubangiji ya ce to anna yakunu lahu walad. Ya za ku jingina ɗa zuwa ga Allah? Shi ɗa wanda yake mai rauni shi ke buƙatuwa ga ɗa. Dukkanin halittun Ubangiji kowa na da buƙatuwa da ɗa wanda zai gade shi. Amma Ubangiji shi ganiyun an ibadi. Ubangiji mawadaci ne daga bayan sa, bai da buƙatar komi. Ubangiji shi ya halicci bayi, su suke da buƙata. Wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara. Ku dukkanin ku mabukata ne, talakawa ne, amma Ubangiji mawadaci ne, bai da buƙatar komi gare ku. Don haka wajibi ne ku bauta wa Allah, ku san cewa Ubangiji madaukakin sarki ya mallake ku da duk abin da kun mallaka. In Ubangiji ma so yana iya tafiyar da ku gaba ɗaya kuma ya zo da wasu mutane. Halakar da ku ya zo da wasu ba abu ba ne mai wahala ga Ubangiji. Don haka wajibi ne ga mutum mai imani ya san cewa Ubangiji madaukakin sarki mai iko ne a dukkan komi. Daga cikin ikonsa shine samar da Annabi Isa bi gairi abin, ba tare da uba ba. Wannan duka baiwa ce da Ubangiji yake yi ga wasu mutane, wanda Annabi Isa na daga cikin manzanni da Allah ya baiwa. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce lan yastankifa Almasihu. Ai Annabi Isa Almasihu shine Almasihu ibn Maryam. Babu yadda za a yi a ce yau shi Annabi Isa da kansa ya ƙi dawowa, ya yi girman kai akan ya bauta ma ubangijinsa. Shine la yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah. Bai yiwa Annabi Isa Almasihu ku ce ya ƙi dawowa ya fi shi bawa ne daga cikin bayan Allah. Walal mala'ikatul muqarrabun. Sannan babu wani daga cikin mala'iku waɗanda suke da kusa ga Allah da za su ƙi jawuwa su ƙi bin umarnin Ubangiji. Don haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa man yastankif an ibadati, duk wanda ya girman kai daga ƙin jawuwa ga bauta ma Ubangiji, wa yastakbir, kuma ya zan mai girman kai, fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Da sannu da wanda ya da'a ga Allah da wanda ya girman kai ƙi dawowa ga Allah, to da sannu duka Allah zai tara su gobe alkiyama. Sannan Ubangiji ya yi hukunci tsakanin su. Allah zai hukunci tsakanin bayi da adalci. Waɗanda sun ka bauta ma Ubangiji sun ka dawo gare Allah, shigar da su aljanna. Waɗanda kuma sun ka kangare ma Allah, sun ka ƙi jawowa ga umarnin Allah, sun ka yi mummunan aiki, Ubangiji kuma ya saka musu da sakamakon da ya dace da su. Don haka Ubangiji madaukakin sarki wa yu'tihim ala min as-sawabi ala qadri a'malihim as-salihah. Waɗanda suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai ba su lada gwargwadon aikin su na ƙwarai. Wa yaziduhum ala zalika, kuma Ubangiji har yana iya ƙara musu akan aikin da sun kai, min fadlihi wa ihsanihi wa si'ati rahmatihi, na daga baiwarsa da ihsaninsa da kuma da girman falalar Ubangiji madaukakin sarki. Amma waɗannan da sun ka ƙi dawowa su ne wa amma allazina stankafu ko wastakbaru, waɗanda sun ka ƙi dawowa, sun ka hannu daga yi ma Allah da'a, sun ka ƙi bauta ma Ubangiji bauta ta gaskiya, wastakbaru an zalika, sun kai girman kai akan haka, wa yu'adhibuhum azaban alima, da sannu Ubangiji zai wasu azaba, azaba mai raɗaɗi, wala yajiduna lahum min dunillah, kuma ba za su samu wani da ba Allah ba waliyan wanda zai tsinci al'amarin su, wala nasiran, ko wanda zai zama taimaki gare su. An gane ko? Don haka duk wanda ya kafirce Ubangiji, to wannan shine sakamakonsa. Innal ladina yastakbiruna an ibadati ko a can a cikin sura gata sai da kuluna jahannama da fi Ubangiji ya ce da sanu za su shiga cikin wutar aljanna, a cikin wutar jahannama suna kaskantattu, ma'ana sagiri na haƙiri na zalili, suna kaskantattu, walakantattu, haka za su shiga cikin wutar jahannama tare da kuma yinke musu tambaya ta tozartarwa. Alam ya cikin rusulun minkum, shin ashe manzanni ba su zo muku ba? Mun ga wasu ga cikin aljanna. Qalu bala walakin haqqat kalimatu al'azab ala al-kafirin. Sun zo mana, sai dai kalma da Ubangiji ya alkawari ga duk wanda suka kafirce za su shiga wutar jahannama ita ce ta same mu. Na sai aya ta gaba, Allah ya ce. An karanta. Eh? Ka karanta ba mu da zina amanu?
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Ubangiji madaukakin sarki ya kira mutane baki ɗaya, ya ayyuhan nasu. Ubangiji madaukakin sarki ya sake magana da mutane baki ɗaya da cewa qad ja'akum burhanun min rabbikum. Hakika hujja mai girma ta zo muku daga Ubangijinku. Wannan hujja mai girma wadda Allah ya aiko da ita shine Alqur'ani, shine wa anzalna ilaykum, kuma mun saukar gare ku nuran mubina, wanda yake haske, wanda yake mabayyani. Ma'ana hasken nan wanda yake mabayyani shine Alqur'ani. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, lalle mun saukar muku da haske wanda yake wadihan, ma'ana alal haq, wanda yake akan gaskiya, shine Alqur'ani. Fa amma allazina amanu, amma su waɗanda suka yi imani da Allah, wa atasamu bihi, kuma suka yi riko da igiya Allah, shine suka yi riko da wannan Alqur'ani, suka bi umarnin Allah, suka dogara ga Allah, shine wa atasamu bihi, suka kuma dogara ga Allah, suka yi riko da littafin Allah, kuma suka dogara ga Allah ga dukkanin al'amuransu. Ma'ana amanu billahi, sun yi imani da Allah, wa atasamu bil Qur'ani, kuma sun yi riko da Alqur'ani. Waɗanda sun kai haka, Ubangiji ya ce fa sayudkhiluhum fi rahmatin min, da sannu Ubangiji zai shigar da su a cikin rahamarsa, wa fadlin, da kuma wata falala tashi. Rahamarsa shine masu gafara, falala kuma bayan gafara Allah shigar da su aljanna. Wannan duka shine baiwa ta Ubangiji. Sannan idan Ubangiji ya so zai wa yaziduhum min fadli, zai ƙara musu daga lada, ma'ana Allah ya lullunka ma mutum lada ga ayyukan da yi. Sannan ƙarshe Ubangiji maɗaukakin sarki ya shigar da shi aljanna. Shine Ubangiji maɗaukakin sarki yana haka ne ya ɗauka darajar wani saboda falalarsa da kuma ihsaninsa. Ubangiji maɗaukakin sarki in ya so kuma wa yahdihim, Allah ya shiryar da su ila siratal mustaqim, zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Ya ce siratal mustaqim ana nufin hanya wadda take karara, wadda Allah da manzonsa suke son mutum ya bi. Duk wanda ya bi wannan hanya, ita za ta kai zuwa aljanna. Ya sa manzon Allah kafin ya bar duniya ce ya ban mu da wasu abubuwa guda biyu, ma in tamassaktum bihima, matuƙa kun kai riko da su, lan tadillu ba'di abada, ba ku tabbacewa bayan na bar duniya har abada. Menene? Kitabullahi wa sunnati, littafin Allah da sunna ta, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya riko da sunna, ya riko da Alqur'ani, to bai bacewa. Haka wani ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Kun ga amai da shi ila Allah, ma'ana ila kitabillahi war rasuli, ko zuwa ga manzo Allah lokacin da yana da rayuwa. Yanzu da bai da rayuwa, sai mu mai da shi ila sunnati, mu ga mi manzo Allah ya ce ga wannan matsala. Wannan shine mizani da ake aunawa. Idan kuma an ka zo manzo Allah ya hukunci, kada mutum ya ji komai ga zuciya ta. Shine Ubangiji ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم. Haka wajibi ne ga mutum idan aka ce ana wata jayayya, da an ce ga hadisin manzo Allah ya hukunci, to ya miƙa waya. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyara. Babu zaki. Da aka ce ga umarnin Allah, ko ga yadda Allah ya hukunci ga abu kaza, ga yadda manzo Allah ya Yi hukunci ga abu kaza, ba a samun mutum ya ji cewa bai yadda ba. An fahimci wannan ko? Allah ya taimake mu. Sai Ubangiji madaukakin sarki yake cewa fa sayudkhiluhum fi rahmatin min, da sannan Ubangiji zai shigar da su cikin rahama kai wa fadlin, da kuma falalarsa, shine Allah ya musu falala da sa su cikin aljanna su samu darajatul kula. Sannan wa yahdihim, ya shirya da su ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. Ubangiji madaukakin sarki bayan ya faɗa mana waɗannan ayoyi, sai Allah ya rufe wannan sura da wannan aya. Na.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثمن مما ترك، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Allahu akbar. Ubangiji madaukakin sarki, wannan ita ce aya ta uku a cikin ayoyi na rabon gado, kuma ita ce ƙarshen wannan sura ta suratul Nisa. Imam Bukhari, hadisin da ya rawaito daga Bara bin Azib, yake cewa akhir suratin nazalat bara'atun min Allah wa rasulihi, wa akhir ayatin nazalat yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala. Illa akwai sabanin malamai akan cewa wace aya ce ta sauka a ƙarƙa wadda babu wata aya bayan ta. Wasu malamai sun tafi cewa aya akhiru ayatin nazalat ita ce aya da a cikin suratul Baqara, cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wasu malamai suka ɗauki cewa ita ce aya wadda ta sauka ta ƙarshe a Alƙur'ani. Wasu kuma suka ce aya akhiru ayatin nazalat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ala ayi halin dai akwai sabanin malamai, shine dai wannan lafazi Ubangiji madaukakin sarki yake cewa yastaftunaka ya Muhammad, ma'ana suna neman fatawarka ya Muhammad. Ga wa suke neman fatawa? Ga sha'anin wanda ake ce makalala. Wanda ake ce makalala shine mutumin da ya rasu bai ba ɗa ba, bai ba uba ba, bai ba kaka ba, shi ake ce ma kalala. Shine Ubangiji madaukakin sarki ce yastaftunaka, suna neman fatawarka. Qulillahu, ka ce masu lalle Ubangiji yana cewa yuftikum fil kalala, yana ba ku fatawa a cikin mutumin da ake ce masa kalala. In imru'un halaka, shine idan mutum ya rasu, ya aka ce halaka ma'ana rasuwa, an gane ko? Ubangiji madaukakin sarki yana cewa kullu shay'in halikun illa wajha, ko wani irin mutum komi zai halaka, ba abin da zai rage sai zatin Ubangiji. An gane ko? Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ma'ana al halak ana nufin mutuwa. Shine Ubangiji ya ce idan mutum halaka, idan mutum Allah ya masa rasuwa, laysa lahu walad, ya san bai da ɗa, bai da uba, bai da kaka, domin kaka yana tsayawa matsayin ɗa. In ga ɗa ko kuma babu ɗan, ɗan ya rasu, amma akwai jika, jika zai zo ya hau matsayin baban shi. Sannan idan ba uba sai kaka, kaka zai zo ya ɗauki gadon da shi ɗanai zai ɗauka. To idan mutum ya rasu ba uba, ba kaka, babu ɗa, ba jika, to shi ake ce makalala.
Amma ya ba ɗan uwarsa mace, shine walahu ukhtun, amma yana da ɗan uwa mace, falaha nisfu ma tarak, za a ba ta rabin abin da ya bari na dukiyarsa. A nan malamai suke cewa in yana iya yin akwai baitul mali, sai a kai wannan sauran rabin dukiya baitul mali. Idan ba baitul mali kuma ba a san waɗanda za a ba nan dukiyar ba, sai a ce wannan rabi an baki shi ne farilla na wanda Ubangiji ya ce a baki. Wannan rabi kuma an baki shi ne a matsayin rabi. In kuka diba abubuwan rabon gado suna da labar cewa ya an ga babu inda ya cancanta a ba dukiyar nan sai wanda an ka fara ba farko, sai a sake maimai da wannan dukiya. A ra'ayi halin dai ita mace ba ta canye gado gaba da shi ne Ubangiji ya ce wala hu ukhtun falaha nisfu ma tarak, ita za ta gaji rabin abin da ya bari. Amma idan shi ne yazzan yana da ya ko ƙauna, yazzan ba ta taɓa haihuwa ba kuma ba ta da miji, mijinta ya rasu, ta mallaki dukiya mai yawa, Ubangiji ya ce to fa huwa yarisuha, shi zai gadi duk abin da ta bari gaba. Saboda ga gado Ubangiji ya ce ne ta bari da asulun sai ita an ce a ba ta rabi, to shi ba dunki biyu yake so ba ka Ubangiji ya ce wa huwa yarisuha, shi zai gade ta gaba ɗaya in lam yakun laha walad, in ba ta da ɗa. An gane ko? To in ya kasance ba ya gade ta gaba ɗaya, to shi ke an huta. Shine in lam yakun laha walad, in ya kasance ba ta da ɗa, ba uba, ba jika. Domin da akwai jika duk wanda abu bai taso. In akwai uba, ƴan uwa ba da za a yi su mutu gado. Ku diba ƴan uwa ga ƴan mutum wanda ya haɗa ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, da uba guda uwa guda, da kuma uba guda, da waɗanda suke uwa guda. In mutum ya rasu sai aka ce to ita fali ummihi as-sudus, sai a kasa dukiyar uku, a fali ummihi sudus, a fali kulli wahid minhum sudus. In ga ƴan uwa an tada uwa daga cin sudusi ko, amma in babu ƴan uwa to za a kasa dukiyar uku, uwa ta ɗauki kashi guda, uba ya ɗauki kashi guda. Fali kulli wahid minhum sudus. To ko ba a ce ba ma zai ɗauka sauran kason guda ba, sai ka ce uba zai ɗauka, domin da zakari suna hasul unsayi. To in ga ƴan uwa sai an ka tada uwa daga 1/3 sai aka bayar da ita 1/6. Sauran duka so biyar ita ɗauki kashi guda, duk uwan zai kwashe. Wani hikima na shari'a, saboda waɗanda duk ƴan uwan duk ƙarƙashi ne suke, don haka shi ya san kyautatawa da zai yi ma kowa. Shi ne Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa huwa yarisuha, shi wannan ɗan uwanta zai gadi duk abin da ta bari. In lam yakun laha walad, in ya zan ba ta da ɗa ba ta da jika. Fa in kana tasnataini, idan ya zama mata ne guda biyu su ne za su yi gado. Ubangiji ya ce falahu masu lusani min mata, a kasa dukiya uku su ɗauki kashi guda, sai a ce kowace daga cikin ku ta zo ta ɗauki kashi guda. In sun ka ɗauki kashi guda za a ba su lusani kenan. Saura kashi guda shine sulusi, shi kuma shine za a kai baitul mali. Shine fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn. Ubangiji ya ce to idan mata ne sun yi biyu ko su 10 ne, wannan dai ƙasar da Ubangiji ya ce a baya shi ne za a baya. Wa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna sulusa ma tarak, wannan sulusani din shi za a ba su. An gane ko? In ma su 10 ne, in an ka ɗauki wannan kashi biyu sai a kasa shi 10 kuma sai a ce ko su ɗauki guda guda. An gane ko? Ko kuma a kasa dukiya kashi 12, in aka kasa kashi 12 ko wace sai a ce ta ɗauki kashi biyu. In suka ɗauki kashi biyu sai a bar kashi biyu, shine ma'anar kamar an kasa dukiya uku ne. Kashin nan biyu shine za a kai shi baitul mal. Shine wa in kanu ikhwatan rijal, in sun kasance ƴan uwa ne maza da mata. An gane ko? Fali zakar misul hasul unsayin, sai ya za an yi rabon da zakar misul hasul unsayin. Kowane namiji ya ɗauki rabo biyu, mace ta ɗauki kaso guda. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Ubangiji yana bayyana muku wannan farilla da Ubangiji ya wajabta da kuma yadda ya haddade kowa ga abin da zai samu don kada ku ɓace, shine kada ku karce, kada ku kauce ma gaskiya. Kada ya zamanto kun yi abin da yake ba gaskiya ba, shine yubayyinu Allahu lakum an tadillu.
Ubangiji yana bayyana muku haka don kada ku kauce ma bayani na gaskiya wanda Allah ya yi. Wallahu, kuma lalle Allah, alimun, masani ne, bi kulli shay'in, ga dukkan komai. Ai Ubangiji madaukakin sarki huwa alimun bi awaidil umur. Allah shine masani ga duk ƙarshen al'amura za su kasance, wa masalihuha, kuma Ubangiji shine ke gyara kowane aiki ya zan ƙarshen sa ya zan ƙarshe mai kyau. Wa ma fiha min alkhairi, da abin da yake alkhairi bi ibadihi, ga bayan sa, Allah shine masani. Wa ma yastahiqqu li kulli wahid, da abin da ya cancanci kowane mutum min alqarabati, wanda yake na makusanci ga shi mamaci, bi hasbi qurbihi min almutawaffa, gwargwadon kusancin shi ga wanda shi ya rasu, gwargwadon abin da ya ce a bashi. Kuɗi ba duk irin yadda aka juya ga rabon gado, malamai suka ce mutane shida babu yadda za a yi a ba su gado, duk irin yadda an miji mata, an gane ko, miji mata, duk irin yadda an ka juya babu yadda za a yi a ba su gado. Sannan uwa uba, babu yadda za a yi, duk yadda an ka juya a ba su gado. Ɗa ɗiya, waɗannan su shida babu yadda za a yi, duk irin yadda an ka murɗa to suna da gado na farilla, babu yadda za a yi a ce a ba su gado. Amma akwai sauran wasu waɗanda za a iya lokaci su jira a ce a yi masu asibiti ko abin da ya kama da haka. Da haka wannan Ubangiji maɗaukakin sarki shine ya nuna bayani tun daga waɗancan ayoyi guda biyu da muka fara da su, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya raba gado da kansa, bai basa hannun mala'ika wani mala'ika ba ko wani hannun annabin sa wanda yake makusanci. Ubangiji shi ya ɗauki nauyin raba gado da kansa. Shi yasa Ubangiji maɗaukakin sarki yasa wannan ilimi yana da ilimi, yana daga cikin ilimi wanda yake mai kima na ilimin rabon gado da kuma abin da ya shahi sanin ya za ka iya raba gado da yana daga cikin ilimi mai wahala. Ana tambayar ka a ce mutum da ya mutu ya bar ɗa kaza, ya bar mata kaza, ya bar wani, ana faɗa maka, ana faɗa maka, ko wani aka faɗa maka kana gane cewa ga abin da kowa zai samu. Za ka ji mutum wanda Allah ya ba wannan ilimin zai ce duke za ka sa kashi guda, kaza da kaza da kaza suwa ne, kaza da kaza da kaza suwa ne, suwa ne, su kuma sai a ba su haƙuri, ba su cikin magara. Wannan hikimomi ne da Ubangiji shi yasa Allah ya rubuta wannan aya da cewa yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim wallahu a'lam. Muna da sauran lokaci, sai mu tsaya nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.